Assalamu alaikum warahmatullahi. Kamar yadda na yi alkawarin, insha Allah zan kawo bidiyon yadda ake yin wannan ɗin sign up a cikin wannan Picoworker, kamar yadda mun yi bidiyoyi da dama akan aikin Picoworker tun daga farko. To yanzu yau ga na sign up ɗin da na ce zan kawo, insha Allah zan kawo shi a nan wajen. Kada ku manta, wanda bai kalli shirin da muka yi yadda ake rajista, yadda ake aikin yake ba, zai iya duba previous bidiyoyin mu domin ya ga yadda abubuwan yake. Sannan ba tare da ɓata lokaci ba, zan shiga wannan bidiyo kai tsaye. Gashi kamar yadda na nemo wanda zan yi, gashi nan kuna gani yadda suka rubuta anan, za su ba da $1.1, shine abin da za su bayar. To yanzu zan gwada yin wani aikin kowa ya gani insha Allah. Gashi nan wannan wai Mofa sign up plus auto KYC, new user only. To yanzu wannan misali idan na shigo nan wajen kawai zan duba, gashi nan in kasan da ya ce banda su a yin aikin, ya ce banda Bangladesh, in Indonesia, Iran, Islamic Republic of Sri Lanka and United States, banda su a wannan aiki kenan. Kaga banda ba Najeriya a cikin wanda banda su din, to dan Najeriya zai iya yi kenan. Sannan ya ce kuma open a new window, wato zaka buɗe sabon window kaman wani new tab kenan. Abin da ya ce na farko, go to, ga wannan address din ya ce ka je, click on the claim your crypto button and then create a wallet, sign up with your email. Ka buɗe sabon abu, ka shiga, ka danna claim your crypto, ka buɗe email ɗinka. Sai ce you will promptly to login in claim wannan, claim the 10 token on top up on pop up menu that appear. Gashi nan dai, bari mu fara da yi daki daki. Ya ce open new window, then click wannan link ɗin, ga link nan. To yanzu zan yi copy ɗin shi. To na yi copy new window, dama ya ce ba sai ka je wata browser ɗin ba, a nan za ka buɗe new window kawai. Sai ka zo nan wajen, gashi nan, sai ka yi pasting link ɗin, zai buɗe maka kamar yadda kuke gani. Gashi nan ya buɗe mun nan wajen, kun ga ya ce claim your crypto, zan taɓa. To yanzu kawai zan taɓa haka, claim your crypto. Gashi nan na danna claim your crypto, yana login, yana yin searching. To yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani, na shigo nan wajen, gashi nan suka ce create wallet to sign up, create connect a crypto wallet, waye waye dai. Gashi nan suka rubuta nan ga abin da za ka yi. Suka ce I had like to receive product update from Mofa. Zan iya taɓawa by email, za su ringa turo min message. I am over 18 years old and agree with your privacy policy terms and conditions. Zan taɓa haka. Sai suka ce create wallet. To ya ce na danna create wallet, sai ya ce na saka email ɗina. To misali yanzu nan wajen zan saka email ɗina ne haka, kamar inda duk na karanta inda ya ce zan yi wannan. To zan gwada saka email ɗina. Yanzu zan rubuta email ɗina, gashi nan. Oh, ba wannan bane, sorry, ba wannan zan saka ba. Zan saka, bar na rubuta. Yawa, gashi nan, wannan zan saka. To sai ya ce na creating password. Za ka creating password ne. Yanzu abin da ya ce a nan wajen, ya ce minimum 8 character. Na farko akwai lower case letter, na biyu kuma akwai upper case letter. Lower case shine wato ya zamana akwai capital letter, upper case, sorry, upper case farko. Sai ya ce ya zamana akwai low upper case, wato capital letter kenan, kamar capital letter A ko B ko C har zuwa Z, da abin da dai ka saka a ciki zai zamana akwai wannan. Sai ya ce lower case, wato ya zamana akwai kuma small letter. To gashi nan kamar yadda kuke gani, nan wajen sun ce ka saka upper case, lower case, small letter, sai number, ya zamana akwai number, kuma ya zamana sun yi matching a password din, ya zamana sun yi matching. To yanzu misali zan gwada sakawa. To na farko bari zan dai ɓoye, kadda ku manta sun ce na farko ya zamana guda takwas, kuma akwai upper case, lower case da kuma wannan a ciki. To misali idan na yawwa, gashi nan yanzu kamar yadda kuke gani na saka, sun ce yayi komai yayi daidai, sun yi match password din, kuma gashi nan komai yayi. To yanzu kenan hakan yana nufin komai yayi. Zan saka kawai, zan create. Gashi nan suka ce two step verification. To yanzu za su turo min ta email a wannan ɗina. To bari na koma wannan, tunda dai na yi wannan, bari mu ga abin da yake buƙata kan na zo na kwafsa. Yanzu misali kun gani na yi ana uku, ya ce click on KYC to verify me and KYC. After being verified, log out and then go to and then log out, then log into access your account as tier 2.
To ban gane wannan ba. After being verified, log out, then in don't log into access your account as tier 2. Bar dai magani yanzu, bari na je na fara verifying email ɗin da suka turo min a wannan ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani, zan shiga. Ok, ba wannan ɗin ba ne, ga wannan ɗin nan, gashi nan sun yi min. To yanzu misali gashi nan sun bani wannan number na saka shi a matsayin email ɗina. To yanzu a matsayin confirmation ɗina. To gashi nan na shiga, sai na dawo nan wajen, sai na yi haka. Bari na koma tab ɗin da na buɗe na shi wannan ɗin. Gashi nan yanzu wannan shine tab ɗin. To zan saka wannan, yawwa. To dama sun log out. To yanzu zan shiga. To idan na shiga yanzu, gashi nan za su ƙara tura min email. Bari mu gani ko tun wancan ne ko za su ƙara tura min wani ne. Yawwa, gashi nan sun ƙara turowa. Yanzu zan ƙara kwafa haka, copy, sai na zo nan na paste, sai na submit. Ok, wannan wai bai yi daidai ba, bari mu gani. Wannan ba shi ba ne, bari na yau gashi nan da alamu zai yi. Log into your wallet, select different wallet. Bari na kun ga. To yanzu na shiga nan, dama sun ce na fita sai na shiga, sai suka ce na ɗauki screenshot kamar yadda kuka gani. Bari mu gani. Access to my wallet, sai ce na yi screenshot. Congratulations, we have found a new menene, back to in 2 minutes. To yanzu dai ya ce na bari na shiga, bari na ga abin da ya sa ne kan na yi wannan. Bari na koma kan tab ɗin Picoworkers ɗin. Gashi nan ya ce take I after verified, log out, then log in to your access account and as tier 2, take a screenshot, tier 2 completed. Ok, sai na yi tier 2 ɗin kafin idan ya complete sai na yi screenshot. Sai ce mun nan, "The job is only for new user, don't submit duplicate photo as manual verify done. The free MPH token can be used to trade in platform to or withdraw in Uniswap or Gate IO for Ethereum." Yanzu wannan ya ce min da free abin da za su bani za a iya trading a platform ɗin ko kuma a cire shi a wani Uniswap, a Unique Swap kenan, wani swap na daban wanda ake yi, o Gate IO Ethereum anan for Ethereum, kato kamfanin Ethereum kenan. Yanzu bari na gwada yin screenshot ɗin wannan koda na manta. Yanzu kamar yadda kuke gani yadda na yi screenshot ɗin shi, to zan zo nan wajen, sai ya ce min nan wajen "Screenshot request to be token step 2". Wato screenshot ɗin da ya ce na yi shi zan saka a nan, sai email address ɗin da na yi amfani da shi wajen yi. To yanzu me zan yi? Zan koma cikin wannan ɗin nawa, gashi nan kamar yadda kuke gani. To zan saka "Add recovery now", ina ga shine tier 2 ɗin da suke magana. Yanzu zan saka password ɗina. Gashi nan a misali sun bani kawai na saka direct. Sai na zo nan wajen Google, bari na saka Google, bari na zaɓi wani account ɗin kawai yadda zan yi shi as my recovery wannan email. Gashi nan, bari na yi amfani da wannan.
Yawa, na zaɓa kawai, ko wani ne zaka iya saka, zaka iya yi da Facebook ɗinka. Saving keystone keystone menene, gashi nan save successful. Misali gashi nan zan saka close. To yanzu dai nan na riga na adding, bari na ake, bari na gwada install ɗin application ɗinsu. Gashi nan sun ce na yi install ɗin application, kusa abin ne dai sai a hankali. Gashi nan yana yi. To tunda dai na yi, bari na gwada dawowa nan mu gani. To kun ga nan wajen sun ce na enable. To ya zan yi na yi tier 2 ɗin shine nake dubawa. Bari mu gani. Step 2 verification. Na gabanin ba ne, bari mu gani. Bari mu gani. Ok, yanzu ga wannan tier 1 your account, tier 2 kuma credit card. To yanzu wannan zan saka credit card ne na depositing and bonus, zan samu bonus. To kun gani yanzu gaskiya bani da credit card wanda yake hawa kan wannan, dan yawanci katuka na ne VAP, kuma kun san a iya Najeriya ake amfani da shi. Yanzu idan kana da shi dai zaka saka a ciki. Sai tier 3, withdraw all account fund and globally use crypto. To misali zan gwada, bar na gwada wannan start crypto ɗin nan mu gani. Yanzu kun ga gashi nan, wannan shine fuskan. To zaka zo ka yi tier 2 ɗin ne. Bari mu gani yadda zaka yi tier 2, tunda dai misali kawai an yi yadda zaka gwada abin da ke so na nuna. Gashi nan, bari na gwada taɓa wannan layi ukun, tunda ni ma ban taɓa yi ba dai, kawai wannan zan yi, zan gwada ne mu gani. Gashi nan dama tier 2 ya ce na yi ko, bari mu gani, sorry, bari mu gani. Ga tab ɗin Picoworker ɗina, ya ce mun "The job is only for new user." Gashi nan free waye waye, gashi nan screenshot of can be taken step at step 5. Step 5 ɗin da na gashi nan ya ce "Go to tier 2, click up verify me to KYC." Gashi nan after being verified, I log out and then go screenshot tier 2 completed. To ni yanzu misali bari na zo nan, ok, wannan Gmail ne ashe. Bari na buɗe sabon tab ɗin. Kamar yadda kuke gani a nan wajen, ban ga ma inda zaka duba tier 2 ɗin ba ne. Account, bari mu gani a settings. Yawa, tier 2. To kun ga tier 2 ɗin a nan wajen kamar yadda kuka gani. Bari na koma baya mu gani. Kun ga inda yake a haka. Idan za ku yi, za ka taɓa wannan layi biyun. Idan ka taɓa, ga settings a nan, ga settings a nan wajen. To yanzu idan ka taɓa, ga shi nan, kun ga yanzu wannan tier 1 trading and airdrop, tier 2 shine wannan. Yanzu ban yi ba, suka ce verify me. Zan taɓa wannan verify me ɗin. Na taɓa verify me, ga shi nan ya zai redirecting ɗina inda zai yi min verify ɗin, upload photo of document. Gashi nan yanzu kun ga nan wajen, misali zan saka hoto, suka ce zan saka document ɗina, please allow to access camera. To yanzu misali zan shiga nan. To yanzu a nan zan zaɓi ƙasata, zan bar na yi searching tunda ni ɗan Najeriya ne. Yanzu zan saka Najeriya a nan. To ko da wanda yake in dai ba ɗan Najeriya ba ne, zai iya saka wata ƙasar. Gashi ma na rubuta, na ga bai fito ba. Ok, Najeriya, ga Najeriya a nan wajen na saka. Gashi nan digital NIN slip, ga NIN ID card, ga waye waye. To yanzu ni zan yi da NIN slip ne, bari mu gani. Gashi nan, ni gaskiya dai yanzu ma ko da na yi ba ni da abin da zan yi, amma wannan dai idan ka riga kai ka saka NIN ID card ɗin naka, Misali yanzu wannan suka ce sun ban dama ne na ɗau hoton NIN ɗina. To za ka ɗau hoton, ka ɗauke shi dai, ka tabbatar ya fito da kyau, bai ƙone ba, bai yi komai ba. Idan ya yi, za ka saka. Idan ka saka shi, in dai sun karɓa, to sai suka ce na record a short selfie video, yadda za ka yi video irin wanda dai ya ɗan saba KYC ya san yadda ake KYC, yadda za ka saka document ɗinka, ka saka hotuna, ka yi komai da komai. Kana yin wannan, to shikenan ka gama. Sai idan ka gama ya yi verified, kawai sai ka yi screenshot. Idan ka yi screenshot, sai ka zo nan ka uploading mai screenshot ɗin da kai. Idan ya saka maka ya gama kenan, sai ka dawo nan wajen. Misali yanzu ni bani da, koda na yi wannan ɗin, bani da katin da zan saka mai. Sorry, ba wannan zan shiga ba, ga wanda zan shiga nan. Bani da hoton da zan saka, bani da kati da zan saka mai na banki, saboda kati na, kamar yadda na faɗa muku, VAB ne, bari hau ba ko da na saka, sai dai na yi a banza. Dama kawai na yi ne wannan saboda dai a nuna wa mutane yadda abin yake. To kawai yanzu zan zo nan wajen, sai na saka wannan me yake da suna, sai na shiga nan, sai na ɗauki hoton da na yi screenshot, sai na ɗaura mai a nan wajen. Bari ku gani yanzu. Idan ma na yi zai iya jawo min matsala, saboda na yi kaga bai yi ba, kuma ya ce dole sai na yi wannan tier 2 ɗin, ba sai na yi ba kenan. Sai kawai idan kai dai ka gama, sai ka zo nan wajen ka saka mai hoton. Sai ka zo nan wajen email ɗin da na yi amfani da shi a nan wajen da kuke gani na biyun nan, ya ce "Tap your comment". Shi wannan optional ne. Kun ga anan suka rubuta "Optionally send a comment". Sorry, suka ce "Optionally send comment, please no link". Ka saka link, ka saka screenshot, kawai zallar rubutu za ka yi, comment ne wannan. To shi kuma optional ne, idan ka ga dama ba za ka yi ba. Ga nan wajen kun ga number 2, a nan wajen number 2, "Email address used to sign up". To wannan email address ɗin da ka yi amfani da shi ka yi sign up, shi za ka saka a nan wajen. Sai ka zo kawai ka submitting, insha Allah shi kenan ka gama. Na san yadda ne wannan bayanin mutane da dama za su fahimta. Kuma kar ku manta ku yi mana comment akan abin da ba ku fahimta ba, ko kuma ku bi mu ta WhatsApp ɗinmu ko kuma Telegram ɗinmu, wanda za ku shiga za ku ga akwai link a ƙasan description, ko kuma idan kun je Telegram ku rubuta Umar Top TV, za ku ga kalan wannan ɗinmu, kalan logon mu ne akai, ko kuma a Facebook Umar Top TV, shi ma za ku ga kalan logon mu ne. Ku yi searching, za ku shiga domin ganin, domin bibiyan mu da samun wasu sababbin shirye-shiryen mu. Sannan kuma ku yi mana like ɗin wannan bidiyo idan ya burge ku, ku yi mana subscribing wanda bai yi mana subscribing ba, domin samun update da zarar mun ɗaura. Muna godiya, sai mun sake haɗuwa da ku a wani bidiyo.